ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 19 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 9 ga watan 1 miladiya ta 2026, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin tafsirin surati Ali Imran, mu na 105 a cikin wannan sura, wanda kuma za mu ci gaba da tafsirin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم. نعم، بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum." Sannan bayan damuwa sai Allah ya saukar muku da kwanciyar hankali, har ma gangadi yana rufe, yana lulluɓe wasu wani ɓangare daga cikinku. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, wani ɓangare daga ciki, wani ɓangare kuma qad ahammatuhum anfusuhum, tasu ta ishe su. Yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi, suna yi wa Allah zatan da ba gaskiya ba. Zanna aljahiliya, zato irin na jahiliya. Yaquluna, suna cewa, hallana min al'amri min shay, shin anya muna da ta cewa cikin wannan lamari? Qul, ka ce, innal amra kullahu lillah, lalle al'amarin duka gaba ɗaya na Allah ne. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoyewa a rayukansu abin da ba sa bayyana maka shi. Yaquluna, suna cewa, law kana lana min al'amri shay'un, da muna da ta cewa cikin wannan lamari, ma qutilna hahuna, da ba a kashe mu a nan ba. Qul, ka ce, law kuntum fi buyutikum, da kun kasance a gidaddajinku, labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim, da waɗanda aka rubuta za a kashe su sun fito zuwa ga wuraren da za su kwanta dama.
Wali yabtali Allahu ma fi sudurikum, kuma Allah ya yi haka domin ya jarrabi abin da yake cikin kirazanku. Wali yumahhisa ma fi qulubikum, kuma domin ya tace abin da yake cikin zukatanku. Wallahu alimun bi dhati sudur, lalle Allah masani ne da abin da yake cikin kiraza. Wani ayar mun fara fassararta satin da ya gabata, wanda Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa muminai a lokacin yaƙin Uhudu tagomashin da ya musu da ni'imar da ya musu bayan abin da ya same su ya same su, bayan samun waɗanda suka saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikinsu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya hana musu nasarar da farko suka ga alamun za su same ta, ko kuma da farko Allah ya ba su ita, saboda an samu wasu daga cikinsu sun saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya juyar da wannan nasarar. Maimakon su ne suke bi suna kisa, sai abin ya dawo kansu, su ake bi daga baya ana kisansu, har ya zanto da yawa daga cikinsu sun gudu sun bar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, har kuma aka fara yaɗa jita-jitar cewa an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan ya ƙara tayar musu da hankali. To sai Allah subhanahu wata'ala ya zo musu da wani tagomashi da wata ni'imar ta musamman da wata baiwar da ya musu, shine thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan. Sannan sai Allah bayan damuwar da kuke ciki, sannan bayan damuwar da kuke ciki, wato a damuwa a nan ana nufin damuwoyin da kuke ciki na irin abin da ya same ku na rasa nasarar da kuka gani da farko kun fara samu, da kuma kisa da aka yi ma wasu daga cikinku, da raunuka da aka yi ma wasu, da mafi girman musibar da ta same ku na yaɗa jita-jitar cewa an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To bayan duka wannan damuwar sai Allah ya saukar muku da kwanciyar hankali. Nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, wato Allah subhanahu wata'ala ya saukar muku da gengedi, ya saki gengedi a cikin ku, yana lulluɓe, yana kama wasu daga cikin ku, su ne muminai. Allah subhanahu wata'ala ya sanya gengedi a cikin zuka abin a idanunsu, wanda wannan alama ce da take nuna sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Alama ce da take nuna cewa tsoro ya fita daga cikin zuciyarsu, domin idan akwai tsoro a cikin zuciya to har yanzu babu alamun nasara. Amma idan aka cire tsoro daga cikin zuciya, to wannan shine zai sa a iya tunkarar dukkan wani ƙalubale da zai taso a gaba. Domin akwai barazana da su kafirin suke yi musu na cewa za su dawo, ai ba su tafi ba. To idan wannan tsoron ya ci gaba da zama a cikin zuciyarsu da wannan fargabar, to babu shakka ba za su iya tsinana komai ba. A lokacin kuma makiya za su samu nasara su murƙushe su. To sai Allah ya kawar musu da wannan tsoron. Alamar cewa tsoron ya fita daga zuciyarsu shine wannan gyangyaɗin da ya riƙa ɗaukan wasu daga cikinsu, waɗanda su ne muminai, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya san cewa a zukatansu da gaske suke, babu ha'inci a zuciyarsu, suna son Allah da manzansa. Ko da kuwa abin da ya same su ya same su, wannan ba wani abu ne da suka yi shi don saboda ƙin Allah da manzansa ba ko ƙin musulunci. Wani abu ne da ya faru da su a matsayinsu na mutane waɗanda ba ma'asumai ba. Saboda haka za su iya samun wani abu na kuskure, shaidan kuma zai iya cin ribar a wasu lokuta da ya samu a tare da su. To shine Allah ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, wasu kuma wanda su ne munafukai, babu abin da ya dame su sai kansu. Abin da ya dame su shine yaya za su yi su kuɓuta, ya za su tsira. Kuma damuwar da take ta cika musu zuciya shine rashin wato ganima da ake iba yanzu sun rasa ta. Saboda haka wannan abin ya cika musu zuciya. Damuwar musulmi ba ita ce damuwarsu ba, damuwar kan karan kansu ita ce damuwarsu, wanda kuma wannan ya saba wa ɗabi'a ta mumini. Mumini yana damuwa da abin da ya shafi ‘yan uwansa, yana damuwa da addininsa. To su ba abin da ya dame su sai kawunansu kawai, maslaharsu ita ce kawai a gabansu. Shine wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum. Wancan karatun muka yi ishara zuwa ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yakice su daga cikin musulmi, Bai ce wa ta'ifatun minkum ba kamar yadda ya faɗa daga na farko, saboda koda suna gauraye da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kama ba sahabbai ba ne, ba sa cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ainihin yi wa ni'ima ta sahabbantaka da zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana, ya bankaɗa abin da yake cikin zukatansu. Yazunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya, suna yi wa Allah zaton da ba na gaskiya ba, zato irin na jahiliya. Wato suna yi wa Allah zaton cewa wannan abin da ya samu musulmi alama ce ta cewa addinin Allah ya zo ƙarshe kenan, alama ce ta cewa an gama da Annabi sallallahu alaihi wasallama, an gama da sahabbansa, saboda haka maganar addinin musulunci ta kawo ƙarshe. Dan dama abin da yake cikin zuciyarsa kenan, abin da kuma suke fata su gani kenan. To sun da suka ga cewa Allah subhanahu wataala ya yi alkawarin nasara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa kamar yadda Annabi ya karanta musu, amma kuma gashi yanzu abin da ya biyo baya, an dawo ana kashe musulmi, ana saransu, ana sukansu, har ma da dama daga cikinsu sun gudu. Sai suka ci ga cewa to wannan ya nuna cewa abin da Annabi yake faɗa ba gaskiya ba ne, ya nuna cewa kuma addinin da ya zo da shi addini ne ba zai je ko ina ba, yau ranar ƙarshensa ce ta zo. Saboda haka abin da suke yi wa Allah zato kenan, don yana daga cikin alama ta annabin gaskiya Allah ya taimake shi. To a nan tunda ba su yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya yake faɗa ba, saboda haka sun ƙaryata shi, sai suke ganin cewa addinin da ya zo da shi addini ne wanda ba na gaskiya ba, kuma zai zo ƙarshe. To wannan shine mummunan zato da suke yi wa Allah, mummunan zato da suke wa Allah cewa ƙarshen su ya zo, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Fath ya bayyana wannan: bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zuyyina dhalika fi qulubikum wa dhanantum billahi zanna as-sawi wa qultum qauman bura wa dhanantum dhanna as-sawi wa kuntum qauman bura. Allah subhanahu wata'ala ya ce bal a'a ba haka ba ne, kun yi zaton zanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minun, kun yi tsammanin cewa Annabi da mu'minai ba za su koma zuwa ga iyalansu ba har abada, wato tasu ta zo ƙarshe, babu ranar da za su kuma komawa gida. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, kuma an ƙawata muku wannan mummunan zaton a cikin zuciyarku, kuna ganin cewa zaton da kuke yi gaskiya ne, abu ne mai kyau. Wa zanantum dhanna sau'i, kuka yi mummunan zato. Wa kuntum qauman bura, kuka zanto mutane halakakku. Babu shakka Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da muminai ya musu alkawarin nasara. Za su yi nasara a nan duniya, sannan za su yi nasara a lahira. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ce lalle mu ne za mu bawa manzanninmu nasara da waɗanda suka yi imani a rayuwarsu ta duniya da kuma ranar da shaidu za su tsaya. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. Kalmar mu ta kaddara ta riga ta gabata ga bayanmu waɗanda suke manzanni cewa lalle su ne za su yi nasara, sannan kuma lalle rundunar mu su za su yi galaba. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya riga ya rubuta wa kansa cewa lalle zai yi galaba kuma da manzanninsa za su yi galaba. Lalle Allah wanda yake mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. Saboda haka suna tsammanin cewa wannan nasarar da Allah subhanahu wata'ala ya ce zai masu, ganin sun yi duk iya abin da za su yi na su kawo ƙarshen addinin Allah, to yanzu gashi abin da suke fatan su samu sun ga alamunsa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa tasu ta zo ƙarshe. To wannan babu shakka ruɗu ne kawai, suna ruɗuwa ne da kawunansu, kuma shaiɗan ne yake musu wannan wasuwasi a cikin zukatansu har suke wannan mummunan ƙuduri da wannan mummunan zato. Amma Allah subhanahu wataala mai taimakawa manzanninsa ne, kuma mai taimakawa addininsa, kuma mai taimakawa muminai.
Allah subhanahu wata'ala ya alkawarin wannan, kuma Allah mai cika alkawari ne. Babu wanda ya kai Allah cika alkawarinsa. Man aufa bi ahdihi min Allah, ce waye yafi Allah cika alkawari? Babu wanda ya kai Allah cika alkawari. To amma ba ko da wani lokaci da kake zaton cewa a lokacin zaka ga nasarar a lokacin za ta kasance ba. Allah yana da hikima cikin halittarsa. Wani lokaci nasarar za ta iya ɗaukar shekaru, za ta iya ɗaukar shekaru masu yawa ba a ganta a ƙasa ba. Za a iya yin ɗaruruwan shekaru ma ba a ga nasarar ta tabbata a ƙasa ba. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ya aiko annabi Nuhu, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Ubangiji ya faɗi cewa ya aiko manzansa Nuhu zuwa ga mutanensa, ya zauna a cikinsu shekara 50,000 yana musu wa'azi, yana ta karantar da su, amma ba su karɓi addinin da ya zo musu da shi ba. ‘Yan kaɗan ne suka yi imani da shi daga cikin mutanensa cikin tsawon shekara 50,000. Amma daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya nuna nasararsa ga muminai, fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Ruwan tufa na cinye su a yayin da suke azzalimai. Saboda haka shi ita nasara ta Ubangiji ba wai lalle ne ta kasance a lokacin da kake zatanta ba. Tana yiwa ta yi jinkiri, tana yiwa ta ɗau shekaru, tana yiwa ta ɗau ɗaruruwan shekaru, amma dai daga ƙarshe dai nasara za ta kasance tare da mumini. Sannan ita nasara ba a ƙiyasta ta da ƙyale-ƙyalen duniya da wani mulkin duniya ba, wannan ita ce nasara ba. Nasara ya zanto abin da ka zo da shi ɗin ka tsaya a kansa har zuwa mutuwa, baka saki abin da kake kira zuwa gare shi ba. To Allah ya baka nasara akan masu rigima da kai, ya zanto ba su iya karkatar da kai daga kan hanyar Allah ba, ba su iya canza maka aƙidarka ba, ba su iya canza maka imaninka ba. To wannan ba gagaruman nasara ce. Allah ya alkawarin zai taimaka wa manzanninsa, mun yadda ya taimaka musu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa wani annabi zai zo wa ma'ahu rajulun aw rajulan, babu kowa tare da shi sai mutum ɗaya ko mutum biyu. Ranar gobe kiyama zai zo mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne kawai suka yi imani da shi, suna bin sa a baya. Wani ma ya zo laisa ma'ahu ahad, ba kowa tare da shi, shi kadai ne. Wannan duk ba abin mamaki ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa annabi Nuhu ma amana ma'ahu illa qalil, ‘yan kaɗan ne suka yi imani da shi. Hakanan annabi Yusuf alaihi salam, Allah bai gaya mana cewa ga waɗanda suka yi imani da shi ba. Duk cikin mutanensa da ya zauna a cikinsu yana da'awa, yana karantar da su tauhidin Allah. Mutanen annabi Ibrahim alaihi salam, babu inda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa sun yi imani in banda ɗan ɗan uwansa Lut, sai matarsa Sara, waɗanda suka yi hijira zuwa Falasɗin. Amma ba a ba mu labarin cewa mutanensa sun yi imani da shi ba, duk da cewa badaɗayin Allah ne, shi ne Khalilur Rahman tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da wannan babu inda aka ce mutanensa sun yi imani. Amma duk da haka mun yi imanin cewa Allah ya ba shi nasara, saboda ba su iya wato raba shi da imaninsa ba, ba su iya canza masa tafiyarsa ba. Bai ba wa musulmi nasara ba ko bai ba su nasara ba. Wannan tsayawar da suka yi akan addininsu ba tare da sun girgiza ba, duk da irin hare-hare da ake kawo musu da farmaki iri-iri, bisa sun canza ba, alama ce ta cewa sun samu nasara. To irin wannan mummunan zato yakan faru ba ga waɗanda suke munafukai ba ma, wani lokaci har ga waɗanda suke mutanen kirki, har ma wani lokaci ga waɗanda suke da alaƙa da ilimi. Irin wannan zaton yana samun su, wanda kuma abu ne da bai dace ba. Zato ne da Allah ya kira shi zannar jahiliya, zato na jahiliya. Kada ka riƙa jin cewa wani abu ya same ka wanda ba mai kyau ba, ko ka rasa wani abin da kake so, ka riƙa yi wa Allah zato, ka riƙa yi wa Allah mummunan zaton cewa me yasa ya maka haka, ba kai ya kamata yi wa haka ba, sai dai ya yi ma wani. Kai gashi kana kaza kana kaza, amma kuma Abu kaza ya same ka, bai kamata a ce abu kazan nan ya same ka ba. Wannan mummunan zato ne kake wa Allah wanda bai dace ba. Shaidan ne kuma yake so ya ribace ka domin ka yi fito na fito da abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta maka na kaddara. Allah subhanahu wata'ala ya rubuta ma kowane ɗan adam kaddararsa, kuma a cikin haka akwai hikima mai ɗimbin yawa wanda ba lalle ne ɗan adam ya kai ga saninta a lokacin da abin yake faruwa ba. Amma dai lalle aikin Ubangiji subhanahu wata'ala haɗe yake da hikimarsa. Babu wani aiki da Ubangiji yake yi babu hikima a cikinsa, babu dalilin yinsa. Amma ba dole ba ne kai ɗan adam da kake da rauni da kuma iliminka yake ɗan takaitacce, ɗan cikin cokali, ka iya kewayewa da hikimomin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah yana cewa la yuhituna bihi ilma, ba ku iya kewaye ilimin, wato iliminku game da Ubangiji ba. Saboda haka abin da zaka sani ɗan kaɗan ne, wanda baka sani ɗin ba shi yafi yawa. Saboda haka bai dace ba mutum ya riƙa yi wa Ubangiji mummunan zato saboda wani abin da ya same shi wanda yake ganin kamar ba shi ya cancanta ya same shi ba, ko wani abin da ya rasa ya riƙa jin cewa ba shi ya kamata ya rasa ba. Yana da dukiya, yana ciyarwa, yana taimako, kuma ya ga wani abu ya same shi wanda ba mai daɗi ba, ya riƙa yi wa Allah zaton me yasa sai shi, me yasa bayan yana kaza yana kaza kuma kaza zai same shi. Ko ya kasance mutum ne mai yawan ibada, kuma Allah ya jarrabe shi da wani abu ko na rashin lafiya ko na matsatsi a rayuwa, ya riƙa jin cewa tan menene Allah zai yi masa irin wannan bayan gashi yana kaza yana kaza yana kaza. To wannan duka zannu sau ne, mummunan zato ne wanda bai dace ka yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala cikin kaddararsa ba. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya danganta abin zuwa ga zato, zato mahallinsa zuciya ne, daga zuciya ne suke wannan zaton, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya fito da shi karara. Abu ne da suke faɗa, suke jin sa a ransu, amma Ubangiji ya bayyana abin da yake cikin zukatansu, ya bayyana cewa suna cike da zace-zace muyagu a cikin zukatansu. Ce yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliya, wato zato ne na jahiliya, ko dai dhanna al-jahiliya zato ne na jahiliya, ko kuma zato ne na mutanen jahiliya, mutanen da ba su san Allah ba, ba su san girman Allah ba, ba su san hikimomin Ubangiji ba, ba su san ikon Ubangiji ba, su suke yi masa irin wannan zata. Yaquluna hal lana min al-amri shay'un min shay, suna cewa shin anya muna da ta cewa cikin wannan lamari? Wato suna wato inkarin, suna ganin da mamaki abin nan da ya faru, ya faru ne saboda ba su da ta cewa a ciki. Suna ishara zuwa ga abin da ya faru kafin fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yaƙi da zaman shawara da aka yi, inda wasu daga cikin manyan munafukai kamar shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ba da shawarar cewa kada a fita, a tsaya a yi a ja daga a cikin gari, a tsare gari, in ya so in har sun shigo gari to a yi musu yaƙin sunkuru, yaƙin lungu da lungu. Wanda kuma wasu daga cikin matasa waɗanda suke ganin ya kamata a ce sun je yaƙin nan saboda ba su samu halartar yaƙin Badar ba, saboda haka suke cike da zumuɗi na cewa a fita da su yaƙi, suka ba da shawarar cewa a'a, ai ya kamata a fita a je a tare su a yi gaba da gaba. To kuma da ƙarshe shawara ta karkata zuwa ga cewa a fita ɗin. To saboda haka sai yanzu suke cewa ai duk rashin ɗaukar maganar mu ne ya jawo haka. Mun faɗa ai tun farko cewa ka a fito yaƙin nan, amma da yake ba a ɗauki maganar mu a bakin komai ba, ba mu da wani ta cewa a cikin lamarin, saboda haka yanzu gashi abin da ya faru. Don haka sai suke mayar da laifin abin da ya faru na kisa da raunuka da aka ji zuwa ga karɓar umarni da annabi ya yi ko yarda da shawarar da annabi ya yi ta waɗannan matasa da sauran muminai waɗanda suka ce a fito wannan yaƙi. Don haka maimakon su danganta abin zuwa ga hukuncin Allah subhanahu wata'ala da ƙaddararsa cewa shi ne ya rubuta haka, kuma sannan abin ya biyo bayan asbab, Ubangiji ya sanya wa komai sababi, Idan sababin faruwar abin ya tabbata, to sai Ubangiji ya wakanar da abin da ya so wato wakanarwa. Maimakon su danganta abin zuwa ga al'amarin Allah, sai suka danganta shi zuwa ga cewa dan ba a ji shawararsu ba. To shine Allah ya maza ya mayar musu da martani, qul innal amra kulluhu lillah, ka gaya musu dukkan al'amari na Allah ne, al'amarin gaba ɗaya yana hannunsa, da farkonsa da ƙarshensa. Wahdahu la sharika lahu, Ubangiji ba shi da abokin tarayya cikin wannan. Saboda haka shine yake jujjuya komai yadda ya ga dama, shi yake tsara komai yadda yake so. Don haka dukkanin al'amura suna faruwa ne da hukuncinsa da ƙaddararsa. Daga cikin waɗannan al'amura akwai fitowar kuɗin nan zuwa yaƙin, yana cikin al'amuran da suke hannun Allah, da abin da ya faru gare ku na nasara da farko, da kuma abin da ya biyo baya na ainihin rashin nasara da ta same ku. Kamar yadda al'amarin ƙarshen al'amari dai zai kasance ga addinin Allah da kuma waliyan Allah, saboda ko da ko abin da ya faru ya faru, kama da ƙarshe al'amarin zai kasance aƙibarsa ga muminai ce. Wannan magana ta munafikai dalili ne ƙarara da yake nuna cewa ba su san Allah ba, ba su da cikakken sanin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala da kamalar adalcinsa, ba su da ilimi game da kamalar rahamar Ubangiji da kamalar sunayensa da sifofinsa subhanahu wata'ala. Wanda duk yake zaton cewa Allah subhanahu wata'ala yana yin abubuwa ba tare da hikima ba, to babu shakka wannan yana yi wa Allah subhanahu wata'ala mummunan zato, kuma yana jingina wa Allah na kasu ne, kuma shine mummunan zaton jahiliya wanda Allah yake ambata, kuma shine zaton da ba na gaskiya ba, wanda ya saba wa tauhidi, yana kore kamalar tauhidi ko ya kore ma tauhidi gaba ɗaya. Allah ya ce yukhuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoyewa a rayukansu abin da ba sa bayyanawa, abin da suke faɗa ɗin nan ko suke ƙudurcewa a ransu a ɓoye yake a cikin zukatansu. Amma gashi Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayyana abin da yake faruwa a tare da su. Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, suna cewa da a ce muna da ta cewa cikin lamarin, ko da a ce al'amarin a hannunmu yake, to da ba a kashe mu a nan ba. Da wannan kisa da aka yi wa shugabanninmu, aka yi ma wasu daga cikin mutanenmu, da bai faru ba. Domin suna ganin da a ce an bi ra'ayinsu, an karɓi shawararsu, to da ba a ma fito yaƙin ba, ballantana kuma har a kashe wanda za a kashe a wannan wuri. Haka suna ganin rashin bin shawararsu shi ya jawo abin da ya faru. To shine Allah yake cewa qul, ka ba su ansa, law kuntum fi buyutikum, da kuna cikin gidaddajinku, labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, da waɗanda aka rubuta musu kisa sai sun fito zuwa ga inda za su kwanta dama. Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da hadisi da Ibn Abi Hatim da Ibn al-Munzir da sanadi Hasan daga Abdullahi ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa laqad ra'aytuni ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina ishtadda al-khawf alaina, na ganni tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama lokacin da tsoro yayi tsanani akan mu. Arsalallahu alaina an-nawm, Allah ya saukar mana da barci. Fama minna min rajulin illa dhiqnuhu fi sadrihi, babu ɗaya daga cikin mu face haɓarsa tana kan ƙirjinsa, wato bacci gyangyaɗi ya kama shi har ya zanto haɓarsa ta sauka akan ƙirjinsa. Sai yake cewa fa wallahi inni la asma'u qawla Mu'attib ibn Qushayr, wallahi na ji maganar Mu'attib ibn Qushayr, wani munafiki ne daga kabilar Bani Amr ibn Auf. Da shi da mutanensa suna kuskus, suna kuskus a lokacin, mu kuma muna cikin muna ta gyangyaɗi. Yace su saboda ba su yi gyangyaɗi ba, wannan gyangyaɗin da ya samu musulmi su bai same su ba. Ahammatuhum anfusuhum, ta kansu kawai suke, suna tunanin irin abin da suka rasa da kuma irin abin da za su fuskanta gaba. Saboda haka su ba su yi gyangyaɗi ba.
Yace sai nake jin maganarsa, ma asma'uhu illa kal hulum, kamar mafarki, kamar a mafarki sai nake jin su suna kuskus, yana cewa law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, da a ce al'amarin a hannunmu yake, da an ji ta tamu, to da ba a kashe mu a wannan wuri ba. Yace fa hafiztuha minhu, sai na kiyaye maganar da na ji ta daga wajensa. Akan wannan ne Allah ya saukar da wannan aya, law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, liqawli Mu'attib. Saboda maganar da yayi, Allah subhanahu wata'ala ya ji abin da ya faɗa, huwa fi fawqi sab'i samawat, shine wanda wasi'a sam'uhu al-aswat. Duk inda kake, duk a halin da kake ciki, duk yadda kake boyewa, to Allah subhanahu wata'ala yana jin ka, yana jin abin da kake faɗa. Saboda haka a cikin wannan yanayi shi wannan bawan Allah ya ji sanda waɗancan munafiki yake kuskus yana magana ƙasa-ƙasa, yana jin sa kamar a mafarki. Sai gashi Alƙur'ani ya sauko ya fallasa abin da suke faɗa a ɓoye. Shine ce yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoyewa a rayukansu abin da ba sa fitowa su bayyana, amma Allah gashi ya bayyana, wanda wannan alama ce da take ƙara tabbatar da cewa Alƙur'ani wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala. Alƙur'ani mu'jiza ce, Alƙur'ani gaskiya ne. Gashi ya bayyana wani abin da yake faruwa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji su ba, shi ma wannan da ya ji abin kamar a mafarki bai fito ya faɗa ba, amma sai ga Alƙur'ani ya fito yana an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da suka riƙa faɗa. To da Allah ya rubuta musu imani a zuciya, ko wannan ya isa ya sa su imani, ko wannan fallasar da Allah ya musu ya isa su fahimci cewa Annabi wahayi ake masa, Annabi ba shi ne yake ƙirƙirar Alƙur'ani da kansa ba ya zo ya faɗa, abinda Allah ya sanar da shi ne yake faɗa. To shi ne Allah ya bayar musu da martani akan wannan mummunar maganar da take nuna suna da dabarar da za su iya kaucewa ƙaddarar Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma babu wanda ya isa ya kaucewa ƙaddarar Ubangiji subhanahu wata'ala, abinda ya riga ya rubuta masa, babu wanda zai iya kauce ma wannan. Ce qul law kuntum fi buyutikum, kace da su da kun kasance a gidaddajin naku, labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim, da waɗanda aka rubuta musu kisa, aka rubuta musu mutuwa, Allah ya riga ya rubuta za su mutu, to da sun fito zuwa wuraren da za su kwanta dama, wato wuraren da za su mutu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna musu cewa abin da ya faru ya faru ne da ƙaddarar Allah subhanahu wata'ala, hukuncinsa ne wanda ya riga ya zartar, babu makawa sai ya faru. Ko da kuna inda ba kwa tsammanin yaƙi zai iya tashi, wato shine kana cikin gidanka, baka kawo cewa a gidanka zai zama wato fagen yaƙi, ba za ka kawo wannan ba, ballantana ka kawo cewa an kashe ka a filin yaƙi, tunda gidanka ba fagen yaƙi ba ne. Amma duk da haka in har Allah ya rubuta sai ka mutu a yaƙin, Ubangiji zai yi dalilin da zai sa ka fito ɗin, kuma ka zo ka haɗu da yaƙin, kuma yaƙin ya ci ka. Saboda ka babu ta yadda za ka iya kauce ba wannan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta. Ita mutuwa ita take bin ɗan adam, wani lokaci kuma ɗan adam ɗin shi yake binta. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwar da kuke gujewa za ta samu da ku. To wani lokaci inda kake guje mata wurinta kake nufa. Yayin da kake ganin kana guje mata ne, to ka san ita kake ƙara tunkara ba. Shi yasa zaka ga a rayuwa ta yau da gobe, mutum ne za a rubuta masa operation, likitan ya ce da shi baya da lokaci, a sa masa wani dogon lokaci, ya yi ta mita, ya yi ta mita, ya aka sa masa dogon lokaci, ya yi ta bin kamun kafa cewa shi wannan lokacin da aka sa masa sai nan da wata 3 sannan za a yi aikin nan. Saboda ka yi ta bin yana kamun kafa cewa likitan nan ya rage masa lokacinsa, ya rage, ya janyo masa lokacin, wataƙila ma har ya ƙara kuɗi. Likita ya ce a inda kana son kuma a yi maka cikin gaggawa to sai ka biya kaza, ya ce zan biya, san kuma mutuwarsa ba ce. Kaga Tana guje masa, amma shi yanzu nan shi yake binta, yana ƙara jawo ta da yake a nan ajalin yake. Da barazal ladzina kutiba alaihim alqatl ila madajihim. Sai kaga haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya kaddarar sai ya faru, ya riga ya rubuta abin sai ya faru. Wannan aya akwai ishara zuwa ga cewa ash-shuhada, waɗanda suka yi shahada, ana binne su a inda suka yi shahada, ana binne su a inda suka yi shahada, kamar yadda zo a hadisin Jabir ibn Abdullah, yana cikin Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama amara bi qatla Uhud an yuraddu ila masari'ihim. Annabi yayi umarni da cewa a mayar da waɗanda suka mutu, a waɗanda aka kashe a yaƙin Uhud, zuwa guraren da aka kashe su. Wa kanu qad nuqilu ila al-madinati. Da farko an ɗauko su, an shigo, an dawo da su Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mai da su wuraren da aka kashe su. To shine ishara ce zuwa ga wannan fadar Allah, la barazal ladzina kutiba alaihimul qatl ila madajihim, wuraren da su kwanta dama nan ne makwancin su. Allah ce wali yabtali Allahu ma fi sudurikum, kuma domin Allah ya jarrabi abin da yake cikin kirazanku. Wato Allah subhanahu wata'ala ya kaddara muku fitowa dan ya jarraba abin da cikin zukatanku na imani da Allah da manzansa, don ya jarraba abin da yake cikin zukatanku na gaskata Allah da alkawarinsa, na gaskata Allah da nasarar da ya yi alkawarin zai baku. Sannan ya jarraba cikin abin da ke cikin zukatanku a fito da waɗanda abin da yake cikin zukatan nasu ba mai kyau ba ne. Ubangiji ya yi wannan kuma tun daga lokacin da aka fito wannan jarrabar take ta bayyana, lokacin da wasu daga cikinsu suka juya suka koma, da lokacin da ainihin aka zo wasu suka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da wasu suka gudu. Duka wannan jarrabar ce da Ubangiji yake ta yi don a tattace waɗannan muminai. Wal yumahhisa ma fi qulubikum, kuma don a tace abin da yake cikin zukatanku. Ubangiji ya bayyana waɗanda suke na ƙwarai da kuma waɗanda ba na ƙwarai ba. Al'amarin muminai ya bayyana fili, al'amarin munafukai ya bayyana fili daga maganganunsu da kuma ayyukansu. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da yake cikin zukata. Allah yana sane da abin da zukata suke ɓoye da shi, babu abin da yake ɓuya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma zai sakan kawo kowa gwargwadon aikinsa. Wanda ya kyautata ya ga kyakkyawan sakamako, wanda ya munana ya ga mummunan sakamako. Sai dai Ubangiji ya kaddara kowane abu yana da sababi. Wannan hikima shine abin da Ubangiji ya bayyana a nan, liyabtali wa liyabtali Allahu ma fi sudurikum wa liyumahhisa ma fi qulubikum. Wannan ya nuna aikin Ubangiji ba haka kawai yake yin sa ba. Duk abin nan da kuka ga ya faru hikima ce ta Ubangiji, ibtila'i ne kuma ikhtibar ne, ibtila'i ne kuma tamhis ne. Don haka ba a haka kawai inda ku kuka ga kun samu iko a kansu. Idan aka tuna adadin ba ɗaya ba ne. Musulmi a lokacin ba su fi mutum 700 ba, amma kafirai wajen 3,000 ne, sun ninninka su. Wannan 700 ko 1,000 ba su kai ba, waɗannan kuma su 3,000, 3,000 su yi karan batta da mutum 700. Amma duk da haka Ubangiji sai ya cika muku alkawarin, iz tahussunahum bi izni. Saboda wannan alkawarin ba a janye shi ba, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Sai da kuka samu rauni, kuka yi jayayya, kuka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne mutanen da suka fi kowanne al'umma tsarki bin ka cire annabawa. Amma hakan ta faru da su yayin da suke tare da annabinsu, yana tsakiyarsu. Wa alamu anna fikum rasulullah, annabi yana cikinsu. Amma da Allah ya sanya ginda ya sharaɗi, ba su cika sharaɗin ba, sai Allah ya musu horo. To kake tsammanin ga musulmin da su zo baya, wanda ba su kai su ƙarfin imani ba, ba su kai su ƙarfin tawakkali ba, ba su kai su komai ba, ba su samu zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya kake zaton su in sun karya alkawarin da Allah ya yi musu Ba za su ga sakamakon da ya yi alkawarin zai same su ba. Saboda haka wannan karantarwa ce, tajriba ce wacce za ta zanto mai ɗorewa har kowane lokaci, a san cewa musulmi za su samu rinjaye, amma in suna riƙe da addininsu, sun riƙe addininsu gangam, suna aiki da shi da karantarwarsa, to za su samu rinjaye. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah ce in kuntum mu'minin, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce zai taimaki amma mu'minai yayin da suke riƙe da imaninsu. Amma yayin da aka saki imani, aka sa duniya a gaba, sa tunanin duniya a gaba, ake ganin cewa akwai wani wanda zai iya baka taimako ba Allah ba, to a lokacin kuma sai Ubangiji ya ƙyale ka da dabararka da iyawarka. In dai har zai yi wa sahabban annabi, ga annabi cikinsu, irin wannan sakamakon, irin wannan ukubar da horarwar, me zai hana waɗanda za su zo daga baya su ba za a yi musu irin wannan horon ba? Saboda haka horo ne Ubangiji subhanahu wataala. Kaga a ciki akwai hikima, shine wal yabtali Allahu ma fi sudurikum wal yumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi dhati sudur. Sannan Allah ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, lalle waɗanda suka gudu daga cikin ku ranar da yayin da ƙungiyoyi biyu suka haɗu, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu, shaytan ne ya nemi ya zamar da su saboda wani laifin da suka aikata. Wala qad afa Allahu anhum, kuma haƙiƙa Allah ya yafe musu. Inna Allaha ghafurun halim, lalle Allah mai gafara ne mai haƙuri. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya musu abin da ya faru da su lokacin da suka gudu. Iz tus'iduna wa la taluna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum, lokacin da suka ruga ba mai waiwaye ya ga na bayansa, kowa yana ta kansa, suka hau duwar watsu. To wannan abin da ya faru da ku yawmal taqal jam'ani, ranar da ƙungiyoyi guda biyu, rundunoni guda biyu, su ne rundunar musulmi mai mutum 700 da rundunar kafirai mai mutum 3,000 suka haɗu. Wannan waɗanda suka gudu, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu, shaytan ne ya nemi ya zamar da su saboda abin da suka aikata, saboda wani laifi da suka aikata. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya danganta abin da ya faru da su zuwa ga shaytan, cewa wani abu ne da ya zo daga shaytan, ba wai wani abu ne wanda su daman sun yi niyyar haka ba. Wannan shi kansa wato yabo ne gare su, cewa abun ba wai su suka yi niyyar su yi wa annabi haka ba, cewa in an zo abu ya rikice su gudu, bas ba su da wannan abin a ransu. Shedan shi ya yi musu wannan abin nan, shi ya yi musu wannan zamiyar har ya yi ƙoƙari ya zamar da su, kamar yadda Allah ya faɗa game da Annabi Adamu da Hawwa'u, fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Shedan ya zamar da su game da umarnin da Allah ko hanin da Allah ya musu game da itaciya, suka je suka ci, ya fitar da su daga abin da suka kasance a cikinsa na ni'ima. Kaga Ubangiji sai ya danganta abin zuwa ga shaidan. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya naushi ba Isra'ili a bannan Baƙibɗe ya kashe shi, fa wakazahu Musa faqada alaihi qala hadha min amali shaitan. Saboda me? Saboda bai yi niyyar kashe shi ba, niyyar sa dai ya raba shi da wannan da yake ƙoƙarin ya zalunta, ya kwatar masa haƙƙinsa. To abin sai ya kai ga mutuwa, haka sai ya jingina abin zuwa ga shaitan, min amali shaitan, aiki ne na shaitan. Saboda haka Ubangiji yake cewa inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, shaitan ne ya nemi ya zamar da su bi ba'd ma kasabu, saboda wani laifin da suka aikata. A baya can Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kun saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku tsaya a nan, kada ku bar wannan wurin, ko me ya faru ku ci gaba da zama a nan har sai umarni na ya zo muku. Amma ba su iya jurewa suka tsaya ba. Saboda haka wannan sabawar da kuka yi, wasu daga cikin malaman tafsiri suna cewa shaidan ya tunatar da wasu daga cikinsu laifuffukan da suka yi ba su tuba ba.
Cewa kun yi laifi iri kaza, yanzu kuka tsaya na aka kashe ku, za ku je ku gaba da Allah ba ku tuba ba. Saboda sai suka gudu. Wato ya tuna musu laifuffukansu, ba don kuma saboda ya sa su guje wa wannan yaƙin, tunda sun ga ana ta faɗuwa ana mutuwa, su kuma suna ganin cewa akwai wani abu na gazawa da ya faru da su wanda ba su tuba ba. Saboda haka sai ya ƙoƙari ya tuna musu da wannan. Saboda haka sai suka gudu domin su samu damar da za su je su tuba kafin mutuwa ta riske su. To wannan kuma har ila yau yana nuna mana cewa shi zunubi har kullum yana haifar da wani in dai ba a tuba ba. Idan mutum ya yi laifi bai tuba ba, to wannan zunubin da bai tuba ba daga gare shi zai haifar da wani zunubin bayansa. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum kalla barrana alaihim ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa falamma zaghu, yayin da suka karkace, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Allah ya karkatar da zukatansu saboda karkacewar da suka yi. Karkacewar da suka ita ta jawo Ubangiji ya karkatar da su. Summan sarafu sarafa Allahu qulubahum, ce suka kauce, suka kawar kaucewa hanyar Allah, sai Allah ya kawar da zukatansu. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Saboda abin da mutum yake yi na laifuffuka idan ba tuba yayi ba, to waɗannan laifuffuka za su yi ta haifar wasu laifuffuka, suna ta ƙaruwa ne, suna ta ƙaruwa. Annabi yana cewa idan bawa yayi zunubi bai tuba ba, to za a yi ɗigo akan zuciyarsa baƙi. Duk sanda ya kuma yi, za a kuma yin wani ɗigo baƙi, har zuciyar ta wayi gari baƙa ƙirin, ba ta san abin da yake alkhairi ba, la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran. Saboda haka ashe tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala hanya ce ta kaucewa aikata zunubai. Idan mutum ya yi zunubi ya tuba, to sai Allah ya karɓi tubansa. In annabi yana cewa innal abda idza aznaba dhanban thumma taba taba Allahu alayhi. Dan bawa ya zunubi sannan ya tuba, sai Allah ya karɓi tubansa. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah ce ni ina yawan gafara ga wanda ya tuba ya aiki na ƙwarai sannan ya shiryu. Da haka Allah subhanahu wataala ce bi ba'd ma kasabu, da sashen abin da suka aikata Ubangiji ya sa suka yi wannan laifi. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, hadisin Usman ibn Mawhab, ɗaya daga cikin tabi'an Basra, yake cewa wani mutum daga Masar ya zo hajji, ya zo ya shigo cikin Ka'aba, a cikin ƙwaryar masallacin Ka'aba, sai ga wasu mutane a zazzaune. Sai ya tambaya waɗannan mutanen su wane ne, sai aka ce masa Qurayshawa ne. Sai ya ga wani dattijo a cikinsu, kusan shi ake girmamawa kuma duk wata tambaya shi ake masa. Ya ce wannan babban mutum da yake cikinsu kuma wane ne? Sai aka ce masa Abdullahi dan Umar ne. Saboda haka sai nan da nan ya zo ya samu Abdullahi dan Umar, yake cewa na zo maka da wasu tambayoyi guda uku, ka an samu. Daidai lokacin da ake ta yada fitintunu ne da wasu maganganu na ƙarya game da Sayyidina Usman a lokacin halifancin sa ne. Sai ya zo yake ce masa ina da tambayoyi guda uku, ka an samu. Abdullahi dan Umar ya ce tambayi abin da zaka tambaya. Ya tambaye shi cewa shin a ta'lamu anna Usman farra yawma Uhud? Ka san kana da labarin cewa Sayyidina Usman a ranar yaƙin Uhud ya gudu, wato yana cikin waɗanda suka gudu? Abdullahi dan Umar ya ce masa na'am, eh. Sai ya sake cewa tun shin ka san cewa Sayyidina Usman ɗin nan bai halarci yaƙin Badar ba, an yaƙin Badar ba shi? Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar ya ce masa na'am, haka ne. Ya ce ka san cewa lokacin da aka yi bai'atul Ridwan, bai'atul abin nan, a bai'atul shajara, lokacin da aka yi wa Annabi chaffa, ka san Sayyidina Usman baya gurin aka yi? Abdullahi dan Umar ya ce masa na'am. Yana jin haka sai ya kabbara Allahu akbar, wato ya samu abin da yake so. Wannan ya nuna aqidarsa yana cikin masu zargin Sayyidina Usman da cewa mutum ne mai laifi. Sai ce to dakata, ka saurara in maka bayani. Yace gudun da ya ranar abin nan, gudun da ya ranar Uhudu, ni Abdullahi dan Umar na shaida cewa Allah ya yafe musu. An ce wala qad afa Allahu anhu, Allah ya ce ya yafe musu, saboda haka Allah ya gafarta masa. Yace Badar kuma ya zauna ne domin yayi jinyar yar ma'aiki da take ƙarƙashin sa, ita ce Ruqayya.
A lokacin da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zauna ya jinyarta, kuma da aka je aka dawo aka samu ganima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba, ya bashi tashi, ya bashi ma ganimar mahayin doki, aka bashi samuhu da samun kuma dokinsa, ya ce kuma ladansa ya tabbata. Ya ce sannan maganar da kai na cewa ranar da aka yi bai'atul Ridwan baya gurin, ya ce to ai kama sani cewa saboda shi aka yi bai'atul Ridwan ɗin. Annabi ya aike shi dan a lokacin ba wanda yake da izzan da a Makka da yake da ita, wanda zai iya shiga garin Makka ya fito lafiya kalau ba a taba shi ba sai Usman. Saboda haka ya aike shi, kuma da ya je ya daɗe aka zo aka yi wannan mubaya'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannunsa na dama ya ɗora akan na hagu, ya ce hadhihi yadu Usman. Saboda haka Annabi ya masa caffa, ya ce saboda haka je kada waɗannan ansoshi kuma ka ci gaba da yaɗa ƙarerakinka. Saboda haka Allah ya yafe ma waɗannan bayan Allah duk wani abin da mutum zai faɗa a kansu, Ubangiji ya riga ya ambaci cewa ya yafe musu. Don haka mutum yana ja da Allah ne, ba da su yake ba. Duk mutumin da yake zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam to ba da su yake ba, da Allah yake. Allah da suke cewa sun yi wa laifi, to in abin da suke faɗa ɗin ya tabbata laifi ne, to Allah ya ce ya yafe, ya ce ya yafe. Saboda haka ka yafe ka yafe, wannan take ta ragewa, ba ruwan Allah subhanahu wataala da yafiyarka, ko ka yafe ko ka ce baka yafe ba, wannan kai ta shafa. Don haka wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke nuna matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan al'umma da irin darajar da suke da ita, kuma aya ce daga cikin ayoyi masu yawa a cikin Alkur'ani waɗanda suke nuna falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin yadda Alkur'ani ya fito da matsayinsu. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Da wannan muka zo ƙarshen tafsiri na wannan lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.